Hadisi ya tabbata cikin Muslim an Mughira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce Annabi Musa ya je yana zance da Allah, sai ya tambaye Allah: "Ya Rabba Allah, ina da tambaya, ma adna ahlul jannati manzila? Wane ne cikin aljanna ya zama na digirin ya zo ƙasa ƙwarai, kamar matsayin ba matsayi sosai?" Ai ka san aljanna hawa hawa ne, ko ba hawa hawa ne ma? Yanzu kana tsammanin aljannan wani wanda ya bautan Allah ya shiga aljanna da wanda bautan Allah sai yawa da wanda bautan Allah sai zo kaɗan, ai ba wuri ɗaya da a saku ba, kowa da matsayinsa ko? Yanzu haka ga manyan hotel a Ankara, ai kowa irin kuɗinka nan za ka tafi, ko ba haka nan ba ne? Da kuɗinka, inda kuɗinka ya kama nan za ka. In kana da yawa ka je inda yake, in ba ka da yawa ka ɗan kama dai ka ɗan haka ka kwanta. To haka aljanna akwai wanda yake martabansu yana sama, waɗansu martabansu bai kai martaban wani ba. To shi Annabi Musa sai ya tambayi Allah, wane ne ke da martabansa yake ƙasa a cikin aljanna? Shi an ka ce huwa rajulun ya'ati ba'dama, shine mutumin da zai zo bayan gidan aljanna kowa ya shige, kowa ya kama gidajensa, kowa na cikin gidan aljanna. To wannan mutumin da ya sha ce mai shiga aljanna mana, sai ya ce: "A ya Rabu, ya zan shiga aljanna? Eh, kowa ya shige gidansa, kowa ya shige ɗakinsa, kowa ya kama mazauninsa, ni ina zan shiga?" Sai Allah ya ce: "A tarda an yakuna lak, ka yadda in baka kwatankwacin watan gidan mulki na masu mulkin duniya, kwatankwacinsa masu mulkin duniya, kwatankwacinsa kana so in baka a matsayinsu?" In an ce mulkin duniya, ba irin mulkinmu na nan ba fa. Eh, yanzu babi na misali, misali fa zan kawo. Yanzu a ce za a baka White House misali, gidan mulki na America shine White House, ko baka sani ba? Ka san wannan? An ka ce yanzu an baka, kai kana yawo nan, an ka ce zo an baka White House na gidan America, nan da ka zauna nan, an baka mazaunin. Ka san adadin ɗaki da ke cikin White House? Ba wanda ya san adadi. Akwai ɗaki ya fi 1000 a cikin wannan gidan mulki na America. Sai an ka ce za a baka irin wannan. Misali, idan ka je Belgium, na taɓa wucewa watan kofan gidan sarki, ba a'a, sarki na Belgium, wallahi motanka sai ya yi gudun kusan minti 30 sannan ka tsallaka gidan. To yanzu kan an ka ce za a baka irin wannan gidan, ka ce baka karɓa? A ce an baka kyauta. Sai Allah ya ce to ka yadda a baka kwatankwacin gidaje na masu mulkin duniya? Fa yaqulu raditu, Allah, na yadda a bani, na yadda, na yadda, domin yana ganin aljanna an raba, kowa ya samu. To yanzu wai Allah ya ce zai bashi kwatankwacin gidan mulki wanda suka yi mulki, ba irin mulkin mu da koya ba irin mulkin mu na haka ba. A ga ɗakin sarki, ga ɗakin rago, ba irin wannan. Eh mana, ka gani in ka duban ka je sai ka ga ga ɗakin sarki, ga ɗakin rago. To kaga wannan mulki ne? A ina, ba mulki ba ne. A ina, abinda nake faɗa na sani ne, eh, na sani ne. Wannan mulki ne? Wai a ce za a baka irin mulkin mu na nan zango. Kuma in na ce zango, ba ina nufin sabon zango an karɓa, duk zango inda Hausawa suke, eh, an ka ce zango, ka je kaga gidan sarki, wala sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, gidan sarki ne wannan. Babi na misali, yanzu ka je Najeriya, ka je ka ga gidan mulki, misali in ka je kaman Daura, ka je kaman Kano, ka je kaman Sokoto, wurare, ka je Katsina, ka je ka ga gidan mulki, in an ka kiyasa wannan gidan mulki da namu da can, ba iri ɗaya ba ne, akwai bambanci da yawa. Ka ji wani wai gaskiya kenan, watakila ma yana nan shi ɗan Kano ne, har ya gama rayuwarsa Kano bai taɓa zuwa gidan sarkin Kano ba. Eh, haka ne ko? Wani kuma ya daɗe yana nan Katsina, har ya gama rayuwarsa a Katsina bai san gidan sarkin Katsina ba, balle gidan sarkin Daura. Ina fata muna fahimta. Shekaran jiya ina jin ban kai wata, bai kai ban kai sati 3 ba, na je gidan sarkin Daura ni da shi, an ka ce in zo. Watan da muka shiga wannan ga filin gidan, an ka kuma wuce da ni ga kuma wani filin gida, an ka kuma wuce da ni ga wani filin gida. Sai na ce kai jama'a. Sannan an ka zo an ka buɗe wani ƙofa, sannan muka shiga falo, an ka buɗe wani, sannan na shiga cikin falo inda ni da sarki muka haɗu. To she a ce za a baka irin wannan gidan Ka ce ba ka karɓa? She ce raditu rabbi, Allah na yarda. Fa yaqulu laka zalika, sha Allah ya ce to an baka irin wannan da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa, irin haka Allah zai baka guda biyar. Ka yarda? Ya ce raditu ya rabbi, Allah na yarda. Sha Allah ce to tun da ka yarda zan baka irin haka ɗaiɗai guda 10, wanda kuma za ka ga abin da zuciyanka bai taɓa darsuwa ba. Kenan watan wannan shine wanda yake aljanna na ƙasa-ƙasa kenan. Misali kan mulkin gidan duniya. Allah sa mu samu aljanna. To amma wa'annan da su da su kai matsayi a cikin gidan aljanna, sun kai ƙololuwa kenan a cikin gidan aljanna. To su ne wa'annan da Allah da kansa ya shuka wannan aljanna ko itatuwan aljannan da hannunsa. Ina fata muna fahimta. Misali in ka duba kamar Jannatul Firdaus, Jannatul Adn, kamar Jannatul Firdaus, itatuwan da ke ciki Allah da hannunsa ya shuka su. Yanzu sai a ce za a baka wannan aljanna. Allah ka ba mu. Da hannunsa Allah ya shuka, ya kuma tsatsaga gulallabin, da ya gama ya kera aljannan, ya kuma kawo itatuwa ya shuka, ya kuma tsatsaga gulallabinsu, da ya ƙare she ya ce ma aljanna takallami, i magana da izini na. She ta ce kada aflaha almu'minuna, kada aflaha almu'minuna, kada aflaha almu'minuna. Aljanna ta ce mu'minai da za su shiga cikin wannan gidan sun samu rabo. She Allah kuma ya ce to wa izzati wa jalali, na rantse da sarauta na da buwaya na, la yujawiruka fihi bahilun abada, duk wanda yake mai rowa bai shiga wannan gidan. Allah ka raba mu da rowa. Kaga sai da Allah ya rantsuwa, na rantse da sarauta na da buwaya na, la yujawirni fihi bakhilun abada, duk wanda ya zamo bahili mai rowa ba zai zauna wannan gidan ba, zai makwabtaka da ni ba, domin Jannatul Firdaus yana ƙarƙashin al'arshin Allah ne. To ka san wannan sai manya VIP kenan ko? Amma duk da haka nan idan kai aiki yanda ya kai, Allah ba zai cuce ka ba, zai baka wannan matsayi. Amma in ka samu wannan matsayin, watan fadala ne daga wurin Allah, ba iyawanka ba ne. Jama'a ina fata muna fahimta. Wannan shine amfanin da muka samu a cikin wannan darasi. Sa'an nan kuma an ka nuna mana cewa za mu ga abin da idanu bai taɓa gani ba, abin da bai taɓa darsuwa ba a cikin idanunmu. Sai sa Allah ce fala ta'lamun nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jaza'an bima kanu ya'maluna. Wannan sakayya ne game da abin da muka aikata. Allah ya sa mun dace. Bismillah malam.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Jaza wannan karatu maudu'insa shine sakayyan da Allah zai yi ma masu imani da sakayyan kuma fasikai. Bai yiwuwa gobe kiyama masu imani da fasikai Allah ya haɗa su wuri ɗaya gidan aljanna, bai yiwuwa. Ko Allah ya haɗa fasikai da mu'minai cikin wutan jahannama, Allah ba zai yi haka ba. Kenan masu imani akwai sakayya da kyautan da Allah zai musu. Haka nan ne fasikai waɗanda suka bijirce wa Allah, su ma akwai nasu sakayyan da Allah zai musu na azaba a ranar tashin alkiyama. Waɗanda mutane ba za su zamo daidai ba, a'a, ba za su zamo daidai ba. Shi yasa Allah ya ce afaman kana mu'minan, shin wanda ya zama mu'mini kaman kana fasika, zai zama kaman fasiki? Allah ce la yastawun, ba za a daidaita su ba. Ai ko kai da kanka ma a hankalinka ka san ba ɗaya suke ba. Mutumin da ke bautan Allah, yake nafila, yake bin dokokin Allah a hankali, a hankalce, da mutumin da kullun gashi shan giya, ga barna, ga zina, har ya mutu cikin wannan hali, wannan kuma mai bautan Allah, mai bin dokokin Allah, har ya mutu cikin wannan, kana ganin da su zamo daidai a gaban Allah? Eh, ba da su zamo daidai ba. To wannan duka Allah na kama na misali, duk wanda ya wa Allah ibada, ya bi dokokin Allah, wallahi da wanda ya taka dokan Allah a gobe kiyama ba za a zamo daidai ba a gidan aljanna.
Ko a zamo daidai a lahira ba. Allah ya ce a ba su zama daidai. Ai hal yastawi almu'min billahi wa rasuli? Shin mu'mini wanda ya imani da Allah da manzon Allah, ya bi dokokin Allah, ya bi abin da Allah ya ce, ya hana kansa ga dukkan abin da Allah ya haramta, wal kafir, da kuma kafir wanda yake harijan min ta'ati rabbi, wanda ya fita daga bin ubangijinsa Allah, wanda ya karyata manzanni? Jawab, ku bani jawabi daga nan. Sun zama daidai? Yawa. La yastawi almu'minuna wal fasiqun. Da mu'minai da fasikai ba za su zamo ɗaya ba inda Allah yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Bal ma a nan duniya ba za su zamo daidai. Allah sa mu mutu da imanin mu. Daidan wannan misali, irin wannan aya yana cikin Suratul Jasiya a daidan aya na 21. Allah ya ce am hasibal ladina jitarahu sayyi'at, shin waɗanda suke barna a duniya suna rayawa an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihati, mu mai da su kamar waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, sawa'an mahayahum wa mamatuhum, daidai rayuwansu da mutuwansu? A'a, Allah ce sa'a ma yahkumuna, wannan hukuncin da za ku yayi muni, ba za su zamo ɗaya ba. Duk mai bautan Allah a rayuwansa kana iya gane wannan mai bautan Allah ne. Duk wanda ya taka dokokin Allah kana iya gane wannan ya taka dokokin Allah tun nan duniya. Shi yasa kullum nake faɗa, idan ka ga mutum samari ka tashi tun ƙuruciya a same ka kana bin dokokin Allah, kana kwatanta abin da Allah ya faɗa, wallahi ba za ka tozanta ba a ƙarshen rayuwanka. Allah ba zai wulaƙantar da kai ba. Yau da dama za ka ga mutane an zauna gindin masallaci ana bara da dama, balle ma ka ga mace ta zauna gindin masallaci tana bara ranar Juma'a, tana cikin tsumma, tana cikin halin da ba da kyau. Wallahi in ka bibiya, ka je unguwansu ka bincika, za ka ga a ƙurciyanta ba ta yi wa Allah ibada ba. Duk wanda ya yi wa Allah ibada a duniya ba zai tozanta ba, wallahi babu shi. Kai wa Allah ibada, ka bi dokokin Allah, ka haramtar da haramun, ka halartar da halali, ka tsaya daidai inda Allah ya aje ka, a kiyama ko a nan duniya Allah ya wulakantar da rayuwanka, wallahi babu. Sai dai ba ka yi abin saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba. Za ka ga yariya misali ta tashi a ƙuriciya, unguwan nan ga kyau ga komai tana da shi, maimakon ta zo da miji ta yi aure, sai tana ganin a'a, tana son ta ci duniya, ba ta gama cin duniya ba tukunna. Saboda idan ta dubi kanta a madubi tana ga innan fa ba kamanta, tana da kyau. Balle idan mace ta yi wanka ta tsaya gindin madubi, ta juya nan ta juya nan, ta ɗauko wannan gashi na abin nan na bundin doki ta ɗora bisa kanta, ta tsefe ta tsefe ta yi haka, to tana ganin duk duniya ba kamanta. Lokacin kowa ya zo neman ta da aure, sai ta duba wane ne mai shi tukunna. In dogo ne ta ce wannan ya cika tsawo ƙwarai, ina za ni da dogo? In ya zo gajere, kai wannan ya cika gajarta, in na fita ban iya fita da shi. In ya zo baki ne ta ce kai wannan ya yi baki ƙwarai, ya zan yi tafiya da shi wannan? In kuma ya zo fara ta ce wannan wani zabiye-zabiye ne, ya zan yi da shi? Ana ganewa ko? To in talaka ya zo, to shi ke nan wannan ƙarshe abin ya ƙare. To in mai kuɗi ya zo, to wannan ne za a ɗan duba don yana da kuɗi shi ma. To cikin wannan hali ake shekara da shekaru, al'ayyamu alal ayyam. Alhali Qur'ani ya ce mana wa man nu'ammirhu nunaqqisuhu fil khalq. Duk wanda ya samu shekaru mai yawa halittarsa na raguwa ne. Ai lokacin tana da shekara 20 ko shekara 25, ga kuma tudu ya cika, nono na tsaye, komi ya haɗu, komi daidai. To maimakon ta je ta yi aure, ta yi ɗa'a gidan aure, ta samu lada, she ta ƙiya, she ta zamo kalanda cikin kowane gida. Ka san kalanda? Ai kun san kalanda ko? Ko ba ku san kalanda ba? Kalanda mana. To bari mu kuna to kalanda. An gane kalanda? Don Allah in ka shiga kowane gida ba za ka ga kalanda ba? Aha, ko kowane shago ka ga kalanda. To ta mai da kanta kalanda, kowane gida ta shiga, kowane ɗaki ta hau, kowane gado sai ta kwanta. Al'ayyamu alal ayyamu, kyau ya fara komawa baya, kumatu ya ƙurme, nono ya shanye, yanzu idanu ya fara shigewa, in ta shafa kwalli hawaye na sharewa. To yanzu ka san ni abin da ke min ciwo da irin wannan?
Sai ta ce, to Allah, ga Ramadana na zuwa, Allah ka taimake mu, Ramadanan dai in yi aure. Ramadana ya wuce ba ta yi auren ba, Ramadana ya zo ba ta yi auren ba, ta ga ta fara lalacewa. Ƙarshen abin da za ta yi addu'a, Allah na roƙe ka, wallahi ko wani malami ne ma in samu. Kai, inna lillahi. Wannan kalmar na ɓata min rai. Allah na roƙe ko wani malami, wato wai ko wani malami ne, wato mu ne last stop, malamai ne last stop, ba mu da daraja, wai kowane malami ne. Ke ba ki san malamai ba ne, da kin samu malami lokacin da kike budurwa, da kin san kin samu mijin aure. Eh, ƙwarai. Malamai su suka san darajar mace, su suka san mutuncin mace, su suka san yadda za su girmama mace. Saboda Annabi ya ce ba wanda zai girmama mace sai mai mutunci. Wanda ka ga yana girmama mace mai mutunci ne. Wanda ka ga yana wulaƙantar da mace, Annabi ya ce wulaƙantacce ne. Ina fata ana ganewa. Sai sa dama ai kun tsaya auren boga ake yi. Malami, Allah ya saka haddace Qur'ani ba mai son ka, wai boga. Da boga suka bogo su. Ina, yanzu an bar batun boga. Allah, Mr. Boga, I'm not talking with you, okay? To kaga yanzu ba wannan ake ciki ba. To shi yasa she ka ga ƙarshe ba auren, ƙarshe she ka ganta gindin masallaci tana bara. Allah bai cutan bayinsa. Idan mace kika yi wa Allah da'a, kika bi dokokin Allah, wallahi sai Allah ya mutunta ki. In ki fito cikin mata, dole kowa ya girmama ki. Me yasa? Saboda kin bi dokokin Allah. Za ki fita kina cikin shirinki mai kyau, mijinki kina mai da'a, kina bin dokokin Allah, kina bin abin da Allah ya ce. Wallahi da kin fito duniya sai ki ga kowa na girmama ki. Ai akwai waɗansu bayi ko akwai waɗansu misalayya, mutane kashi huɗu ne. Da ka samu wani ta'i'un lillahi sa'idun fil haya. Da ka samu mutum gashi nan ta'i'un lillah, ga bautan Allah kuma ga jin daɗin rayuwar duniya. Allah ka samu samu haka. Ga bautan Allah kuma ga jin daɗi na rayuwa. Ga bautan Allah, ga wurin kwanci mai kyau, ga mota mai kyau, ga 'ya'ya Allah ya shirya maka su, kuma gashi kana bin dokokin Allah. Akwai mutane a duniya Allah ya yi musu irin wannan abin. Ina fata an gane ko? In bai da lafiya bai zuwa Korle Bu, sai ka ji an ce ya wuce London, ya je likitan London. Kuma amma da a same shi mai bautan Allah. Haka kuma da a samu mace ga biyayya, ga ladabi, ga kaskatar da kai. Kai ko da ma da ta fito cikin social media, za ka ga alamar wagga bauyan Allah na ƙwarai, ta yi hijabi, ta lulluɓe jikinta. To waɗannan Allah ya yi musu alkawali, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun, sai Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Man amila salihan, duk wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, namiji ne mace ce, kuma akwai imani cikin zuciyarki, Allah ya ce zan bar ki rayuwa mai kyau, rayuwa na jin daɗi. Kowane shekara mijin ki sai miki sabuwar mota, kowane wata 3 a sai miki shadda gazina mai kyau, wurin kwanciyanki kowane wata 6 a sake miki kayan ɗaki, a sake miki kwaba, komi in kika fito kowa na sunkuya miki. Wallahi kin sunkuya wa Allah ne, sai sa Allah ya bar ake sunkuya miki. Ina fata muna fahimta. Sai sa ba da kai wa Allah ibada a duniya ba ka wahalta, ka wulaƙanta, babu shi. Sai sa idan ka ga mutum na wahala duniya, to naka ne ka yi mai addu'a. Sai sa Allah ya ce am hasibal ladina ishtarahu sayyi'at an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumuna. Idan muka hukunta wannan abin, mun yi mummunan hukunci, Allah bai yarda da wannan abin ba. Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Sai sa in muka duba har wa yau a cikin suratul Sad, shaida Allah ya ce am naj'alul lazina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Shin da mu sanya waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ce da su zamo kal mufsidina fil ard, su zamo daidai kamar waɗanda ke barna? A'a. Allah ce am naj'alul muttaqina kal fujjar. Shin da mu sanya waɗanda suka bi Allah da takawa da waɗanda suka kangare wa Allah, mu bari su zamo ɗaya? Mai barna a duniya da shi da wanda ke bin dokokin Allah da su zamo ɗaya? Ba za a zamo ɗaya ba. Isa samari, Fursa ne Allah ya baka, ka ɗauki wannan fursan kai wa Allah ibada. Tun kana cikin ƙuriciya ka bi dokokin Allah, ka bi umarnin Allah, wallahi haka da ka saura a same ka cikin kyakkyawan siffa, ka zo gobe kiyama Allah ya sa ka aljanna. Misali, nasihan da manzon Allah ya ma Abdullahi ibn Abbas, ya ce mai: "Ihfazillah yahfazuk." Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ya ake cewa ka kiyaye Allah? Za mu yi kiyaye Allah? A'a, innama mu kiyaye dokokin Allah, mu bi umarnin Allah, mu bi umarnin Allah, Allah kuma shi ya kiyaye ka a rayuwa.